Malam, ina so a bani shawara akan matar da zan aura, tana karatun nursing. To kuma idan ta gama akwai aiki, wanda aikin na akwai iya akwai kwana. Domin kuma gaskiya ina kishi. A ƙarshe ina neman shawara, malam, akan wannan aikin asibiti na kwana. Duk mai kishi mai tsanani da zargi, to kai ya auri likita da ma'aikaciyar lafiya. Ka je kawai ka auri wacce za ta zauna a gida, ba fita ba shiga ba fita, tunda kana da zargi. Amma in dai ka auri ma'aikaciyar lafiya, tsakani da Allah za ta yi aiki, sa za ta tafi aiki. In ta je aiki kuma akwai duty, caccanzawa ake, akwai call, night call, mara lafiya zai zo a kira ta, da tunda shi rashin lafiya tashi yake, wani tashi zai da tsakar dare, wacce take duty ko ita za a kirawo, ko kuma za ta je ta bada gudunmawa wajen ceto ran wani ko ceto lafiyar wani. Kai kuma gashi kuna cikin gida da matarka, an kira ta, ta tashi ta tafi. In kai mai kishi ne, binta za kai? Saboda haka in dai ka yadda da matarka, ka yadda da imaninta, ka yadda da tarbiyyarta, ka yadda da kirkinta, ka yadda da addininta, kuma ka yadda da tsarin da aka yi a gurin cewa tsari ne da ba za a bari a yi baɗala ba, to kana iya sakin matarka ta je ta yi aiki. In ko matarka baka yadda da ita ba, ko baka yadda da tsarin ba, ko kai baka yadda da kanka ba, kana da zargi, kana da wasuwasi, don za ka auri mace ka gaya mata zaman aure za ta yi, ba za ta dinga fita tana zuwa aiki. Amma ka gane, ita lalatacciyar mace da fitarta da zamanta a gida duk ɗaya ne. Wallahi gaya ma gaskiya, wasu matan suna cikin gida, mijin zai fita su ɗauko kwarto izo lalata da su. Wasu kuma suna fita ba sa lalatar, wasu kuma suna cikin gida suna lalatar. Ni zan gaya maka wannan, kowanne zai kawo maka misalai dubunnai wanda muke da shi a hannu kuma a kafa. Satin nan aka kawo min report cewa ana taron 'yan maɗugo, dandazon mata 'yan maɗugo suna taro a wani hotel. 'Yan surveillance suka yi mana report cewa an ba da umarni a je a kamo su. Na ce a dai je a fasa su, a tarwatsa su, amma ka a kama kowa, saboda a matakin farko mu fara tsorata su, saboda ba mu san matan nan matan waye ba ma. Wata ta ce wa mijinta za ta unguwa, wata ta ce za ta biki, tunda ba su ce za su ci wannan taron ba. Wata ta ce za ta dubiya, wata ce za ta gaishe da iyayenta, wata ce za ta asibiti. Duk sun wa mazan su ƙarya. Wasu sun ce biki ake, sun taru. Idan ka je ka kamo su kai holansu, aure da yawa mutuwa zai, ko fitina da yawa barkewa za ta yi, rigingimu da yawa karuwa za su. Amma da aka samu wata a cikin group ɗin ta jefa cewa ga 'yan Hizba nan, wanda suke ciki suka kama guje-guje, wanda aka sauke su suka nemi abin hawa suka tsere, wanda ba su ƙaraso ba aka yi musu waya, ku tsere, wallahi ga 'yan Hizba nan. Duk sai suka tarwatse. To yanzu wata ba za ta sake dawowa ba, wata za ta je ta yi ta addu'a da Allah ya sa asirinta bai tonu ba. To sai kaga wannan wani ya zama dalilin shiriwarta. Gogaggun kuma waɗanda wannan ɗin bai zame musu wa'azi ba, in suka sake, sai kaga Allah ya sake ba mu dama, sai mu danke su, sai mu ce ai ku ne muka taɓa tarwatsa ku a guri guda, kun ga da yake ku, amma wata yanzu ba za ta sake zuwa. To ka cece ta, ka cece aurenta, ka cece 'ya'yanta, ka cece kaza. Shi yasa wani abin sai an sa hikima wajen rage barna da barna in suka haɗu, saboda ko ka kore ta, wata bata ji wa'azin ba, ƙara ƙarfafa group ɗin ne, ƙara ƙarfafa ɓarnar ce, ƙara ƙarfafa fasadin ne. To shi yasa hakan da muke musu hikima, sai kaga wata daga cikin group ɗin masu ta ce mana, ni 'yar group kaza ce, amma na tuba yanzu na daina, kuma ina cikin group ɗin, zan dinga kawo muku information abin da ake yi. Sai kaga group ɗin ya zama tsirara a gabanmu, duk abin da ake a ciki duk ana sanar da mu. To mu kuma ta hanyar nan Sai mu gayyato su, mu zo mu zauna da su. Ke ce wannan? Inna lillahi wa inna. Ke ce wannan? Inna lillahi. To yanzu mijinki za a kira. Wayyo Allah, ta burgima. Na tuba wallahi malam, ka rufa min asiri don girman Allah, dan Allah a rufa min asiri. Wallahi malam, in na sake Allah ya tsine min albarka. Za ce to shikenan, sa mana hannu, sa mana hannu, ba za ki sake ba, tashi ki tafi. Allah ya kiyaye gaba, mijinki ba zai sani ba. Amma in kika sake, kin ga dama gashi muna da hoton, muna da bayanin, muna da inda kika shiga, muna da komai. Kenan ga ta zauna a gida tana ta girki. Kai dai sai ka ga girki ya ƙaru, biyayya ta ƙaru, kwalliya ta ƙaru, ana ma wanka, ana sa ma turare, a sai bayanai na hannunmu. Wannan hikimar ai tafi abin nan, saboda in ka ce barin kama ta, iya abin da za ka yi a matsayinka na ɗan Hisba, kama ta. Abin da za ka yi, ka kai ta kotu. To kaga ɗan sanda akwai na siyarwa, alƙali akwai na siyarwa, lauya akwai na siyarwa. Duk wahalar nan da ka sha, ƙara kai nasiha ka gyara da kai gaba. Da abu ya wuce hannunmu, to shikenan, ba mu da tabbas akan me za a yi. Daga abu ya lalace, ya zama kasuwa. Akwai commercial police, akwai commercial alkali, akwai commercial lawyer. Ya ce aje din mun sai da zabi. Wani ma case ɗin da muka samu, sai aka je kotu, aka yi court order, aka ce an cire hannun malam daga ciki, an cire hannun Hisba daga ciki, kada malam ya ƙara cewa ƙala akan wannan case ɗin, in ji alƙalin in ji court a menene, higher court. Na ce to ba zan ƙara cewa komai ba sai an je gaban Allah. Shikenan, sha Allah. Ba an ce kan ce komai ba, to ba zan ce ba, insha Allah sai an je gaban Allah, tunda dai ba a gama komai ba ko. Shikenan. To sai a nuna maka ƙarfin shari'a da ƙarfin doka. Da ka ce sai a ce ka karya doka, shafi na kaza, sakin layi na kaza, karan tsaye na kaza. Ya zo a ta wahalar da kai. Sai ka ce to na bawa Allah, ba shikenan ba. To sai a zauna lafiya.